Ana shiga ana abin da kuke kira closed door meeting. Za ku shiga, za ku zauna, za ku yi maganganu abinda ba kowa ya sani ba, a fito da wani abu saɓani. To ku sani, Allah ne yake cewa: "Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi." Yace: "Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah." Allah ne yake cewa zaman da za ku yi, ku yi kutun-kutun, ku yi kumbiya kumbiyarku, ko da shi shugaban kasan ko da ma wane ne, kuna ganin daga ku sai ku. Sai Allah ya ce a'a, Allah fa yana sanar da abin da ke cikin samai da ƙasai. Saboda haka ba wani meeting, ba wani taro wanda zai kasance na mutum uku face Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine na hudunsu. Babu taron mutum biyar da zai kasance face Allah ne na shidansu. Tajuddin Abbas, kai Allah ya zaɓa a cikinmu, kana da haƙƙin. Tajuddin Abbas, kai Allah ya zaɓa a cikinmu, kana da haƙƙin mu yi maka nasiha ta gaskiya. Kuma duk malamin da ya zo gaba gare ka bai gaya maka gaskiyar al'amari ba, haka munafiki ne shi. Dan muna labarin malaman suna nan, wani lokaci ma soro ya sun ce da su ake kasafi.
A azumo.
Da ya na wurin ai babu komai, ai ba mai abin nan ka ce kawai sai ka wajen su musu ne.
To shikenan, algafa ta mala.
Saboda ka za su zo maimakon su taimake ka akan kujerar da kake kai ka samu tsira duniyar ka da lahirar ka, ba shine matsalar su ba. To ko su ne suka zo suka dan ka ya ai rabu da su, ya za a yi ƙasar nan in ba ya kaza mu yi ne, Allah ma gafurur rahimun ne, Allah ma afuwun ne, Allah ma mai duka wannan suna ne kuma siffa ce ta Allah. Tajuddin Abbas, zaman da za a yi, Ubangiji na nan kamar sauran zaman da ake yi, sai an tsaye da ku a gaban Allah. Rannan babu CSO, rannan babu chief clerk, rannan babu aides, rannan ba mataimakin kaza ko wani ƙato da za a ɗauka wargajeje mai zazzara ido mai hana mutane zuwa kusa da ku. Na rantse da Allah, tsirara za mu tsayu a gaban Allah. Abin nan da za ku yi wanda yake guba. Tajuddin Abbas, kai Allah ya zaɓa a cikinmu, kana da haƙƙin mu yi maka nasiha ta gaskiya. Kuma duk malamin da ya zo gaba gare ka bai gaya maka gaskiyar al'amari ba, haka munafiki ne shi. Dan muna labarin malaman suna nan, wani lokaci ma soro ya sun ce da su ake kasafi.
A azumo.
Da ya na wurin ai babu komai, ai ba mai abin nan ka ce kawai sai ka wajen su musu ne.
To shikenan, algafa ta mala.
Saboda ka za su zo maimakon su taimake ka akan kujerar da kake kai ka samu tsira duniyar ka da lahirar ka, ba shine matsalar su ba. To ko su ne suka zo suka dan ka ya ai rabu da su, ya za a yi ƙasar nan in ba ya kaza mu yi ne, Allah ma gafurur rahimun ne, Allah ma afuwun ne, Allah ma mai duka wannan suna ne kuma siffa ce ta Allah. Tajuddin Abbas, zaman da za a yi, Ubangiji na nan kamar sauran zaman da ake yi, sai an tsaye da ku a gaban Allah. Rannan babu CSO, rannan babu chief clerk, rannan babu aides, rannan ba mataimakin kaza ko wani ƙato da za a ɗauka wargajeje mai zazzara ido mai hana mutane zuwa kusa da ku. Na rantse da Allah, tsirara za mu tsayu a gaban Allah. Abin nan da za ku yi wanda yake guba. Tajuddin Abbas da mataimakanka da sauran 'yan majalisarmu, kun san yara nawa ne da gidaje nawa ne suke kwana a ƙasar nan ba sa iya cin abinci?
Kun taɓa takawa kun je asibitocinmu? Yanzu ka je nan wurin asibitocinmu na jihar Kaduna, Barau Dikko. Kwanan baya na shiga asibitin nan, hawaye ne kai ban zubda ba. Ga marasa lafiya kan gado jingib, ga marasa lafiya a ƙasa, ga waɗannan, ga wannan kati, wannan sai ka saye shi, kati na ganin likita. Makaranta primary school da aka ce kyauta za a bayi wa mutane har zuwa JSS, a ina yanzu ake karantar, ake abin ɗin yara kyauta? Tsintsiya sai ka saya, alli sai ka saya, PTA ya dawo sai an ba da. Ya malaman za su yi? Saboda an bar su ma ba allin, ba tsintsiyar, ba komai. To ta yaya za su karantar da yara? Shin wai ina albashin malaman? Yanzu ba malaman da ke bin albashi a ƙasar nan? Ba likitocin da ke bin albashi a ƙasar nan? Ba ma'aikatan da ke bin albashi a ƙasar nan? Yaya kuke ɗauko mana abin da yake ba yadda alaƙa da rayuwarmu ta nesa ko ta kusa, ku bar dalilin da ba likitocin da ke bin albashi a ƙasar nan? Ba ma'aikatan da ke bin albashi a ƙasar nan? Yaya kuke ɗauko mana abin da yake ba yadda alaƙa da rayuwarmu ta nesa ko ta kusa, ku bar dalilin da ya sa kuka kowa fa kafin ya je wurin nan fa sai da ya alkawari, yana da ajanda, wani ajanda shi guda bakwai, wani ajanda shi guda shida, wani ajanda shi guda kaza ka. Yanzu an yi tsalle, mafi yawanci sai yan kaɗan daga cikinsu sun yi tsalle sun bar wannan ajandoji. Ba wannan magana ake yi ba. Ba mu isa mu hana ku ku yi abin da za ku yi ba, amma ku sani ko kuma ba ku isa ku hana Allah ya yi abin da zai yi da ku ba.
Allah ya samu dace.
Muna faɗin wannan magana ne saboda haƙƙi ne, domin kafin Sunusi ya yi wannan maganar, na tabbata manyan malamai sun yi wannan maganganun ko abin da ya fi nawa ma. Kafin Sunusi ya yi wannan magana, na tabbata akwai 'yan siyasa sun yi wannan maganar. Kafin Sunusi ya yi wannan maganar, a cikin House ɗin ma ko a cikin Senate ɗin ma akwai masu tunani sun yi irin wa'annan ko abin da ya fi wannan magana. Amma zukatan da kunnuwan sun doɗe. Wai a ce tun an ce muku stamp, 'yan majalisa, an ce muku Rubber stamp ne.
Rubber stamp.
Wanda ya wannan magana ai ya faɗi gaskiya. Ai duk abin da shugaban ƙasa ya kawo, daidai ba daidai ba, mai kyau ba mara kyau ba, akwai wani bill daga gwamnati guda ɗaya da aka sun doɗe. Wai a ce tun an ce muku stamp, 'yan majalisa, an ce muku Rubber stamp ne.
Rubber stamp.
Wanda ya wannan magana ai ya faɗi gaskiya. Ai duk abin da shugaban ƙasa ya kawo, daidai ba daidai ba, mai kyau ba mara kyau ba, akwai wani bill daga gwamnati guda ɗaya da aka taɓa turowa wanda kuka mai da shi kuka ce a kuma sannan kuka ce ga daidai ɗinsa, kuma sunanku masu sa ido akan abin da gwamnati ke yi. Idan talakawa ba su san hakikanin me ya kamata ku yi ba, Allah bai san abin da ya sabbaba ya kai ku a wurin wanda yake ya kamata ku yi ba. Idan talakawan Najeriya na da mantuwa, da abin da suke cewa kenan, ai the good thing about Nigeria is they simply forget kaza kaza. Ai daɗin talakan Najeriya, duk yadda za ka yi mashi, yana da saurin mantuwa. Eh, ina da saurin mantuwa, wancan na da saurin mantuwa, wancan ma yana da saurin mantuwa. Allah yana mantuwa? Baka sani ba, baka karanta ba. Dukkan ku kun je makarantar Islamiyya, yan uwa musulmai. Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Ba ku karanta wannan ba? Malamin ku bai muku bayanin wannan ba? Yanzu a ce yau ɗin nan muna Laraba, duniyar Najeriya bata ma san me za a yi ba, a ce wai ko daidai ƙarfe 3 wai za a zauna a yi finalizing din wannan al'amari, a shigar da shi a kun zama 'yan sumoga.
Sumoga.
'Yan sumoga ne mana. To bai aiki ɗan sumoga ba cewa suke wai na bayanin wannan ba. Yanzu a ce yau ɗin nan muna Laraba, duniyar Najeriya bata ma san me za a yi ba, a ce wai ko daidai ƙarfe 3 wai za a zauna a yi finalizing din wannan al'amari, a shigar da shi a kun zama 'yan sumoga.
Sumoga.
'Yan sumoga ne mana. To bai aiki ɗan sumoga Ba cewa suke wai na fita waje ya je ya shigo da kayan da aka hana ko aka yi wata hanyar da ba a sani ba. Wa ya san wannan labarin? Ba kayan jama'a ba ne? Ba wajibi ba ne Najeriya a sani, a fasa abin nan, a gayyato jama'a? Kuma karka mance, ƙa'ida ce fa suka ajiye na zaman Najeriya, kafin ma a aiwatar sai majalisun jihohi sun zauna. Yaushe za su zauna? Sannan wai wani irin tunani gare ka, ɗan sanda wasa ne? Yanzu ana cewa cikin watan September za a fara abu, ko September ne ko November ne, kuma menene, kai kama kaddara ƙarshen shekara ne. Yaushe ka ɗauki ɗan sanda? Yaushe ne ka bashi training ɗin da ya dace? Yaushe aka siyo kayan aikin? Yaushe aka? To na yanzu kuma ya za ku yi da su? Ina za ku kai su? Saboda haka wannan, ku ji tsoron Allah. Sako na ƙarshe. Ana shiga ana abin da kuke kira closed door meeting. Za ku shiga, za ku zauna, za ku yi maganganu.